A Najeriya, wasu jam'iyyun ajiya sun bayyana 'yan takararsu, inda za ku yi cewa jam'iyyar adawa ta PDP da NDC sun tabbatar da 'yan takarar nasu. A ɗaya gefen kuma, Amurka ta tisa ƙeyar ayarin wasu bakin haure zuwa ƙasar Ghana, yayin da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta lallasa Arsenal a gasar cin kofin zakarun Turai, wanda hakan ke baiwa Paris Saint-Germain damar riƙe kofin a jere. Ga labarin yadda muka sami su, musuma da tarayyar Najeriya, inda ɗaya ɓarin jam'iyyar adawa ta PDP ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan ayyuka na musamman da harkokin gwamnati Kabiru Turaki ta sanar da shirin gabatar da tutar jam'iyyar ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a matsayin ɗan takararta a zaɓen shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Ini Emibobong ya fitar, jam'iyyar ta ce za a gudanar da bikin gabatar da tutar nan gaba. Sai dai jami'in ya kuma soki ministan babban birnin tarayya, wato Nyesom Wike, kan abin da ya bayyana a matsayin yunkurin kawo cikas ga babban taron ƙasar, musamman ganin yadda ya yi ƙoƙarin kawo barazana ga wasu daga cikin jami'an da ke aiki ƙarƙashin wannan jam'iyya. Yanzu haka kallo ya koma ɓangaren da jam'iyyar da kuma ranar da za ta sanar da mika tutar jam'iyyar ga tsohon shugaban ƙasa, wato Goodluck Ebele Jonathan. Shugaban adawar Najeriya Peter Obi zai tsaya takara a zaɓen shugabancin ƙasar na shekarar 2027, inda zai sake fafata a zagaye na uku na zaɓen, kamar yadda hakan ta bayyana a zaɓen da suka gabata. A jiya Asabar ne jam'iyyar NDC ta ayyana Obi a matsayin ɗan takararta, kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Obi na taka rawa ta musamman a fagen siyasar Najeriya, ganin irin goyon bayan da ke samu a wannan ƙasa. A watan Fabrairun shekarar bana ne jam'iyyar ta rijista a hukumance. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, Amurka ta kori wani rukunin 'yancin rani na yammacin Afirka zuwa ƙasar Ghana, ciki har da aƙalla mutum ɗaya da aka baiwa kariya, kamar yadda lauya mai suna Meredith Yun ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP a jiya Asabar. Waɗannan mutane, waɗanda ba a san adadinsu ba tukuna, sun cira daga Amurka zuwa Ghana ne a ranar Alhamis, in ji wannan lauya. Ya zuwa nan lokaci dai jami'an shige da fice na ƙasar ta Ghana sun ƙi tsokaci, kamar yadda shaidu suka tabbatar a wannan karan.
RFI.
Watanni 5 bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan Disamba da ya gabata wanda Janar Mahmud Doumbouya ya lashe a ƙasar Gine, biyo bayan juyin mulki da ya yi a watan Satumba 2021, a yau Ladi ne ake gudanar da zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumi a wannan ƙasa. Zaɓukan na a matsayin mataki na ƙarshe da zai kai wannan ƙasa ga komawa ta farkin demokuraɗiyya. Masu zaɓe a ƙasar ta Gine dai za su yi runhunan zaɓe ne a wannan Lahadi don zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumomi. A Somalia, mayaka da ke biyayya ga tsohon shugaban jihar kudu maso yamma Abdiaziz Hassan Muhammad Laftagareen sun shiga Baidoa na ɗan lokaci, babban birnin kenan, a Asabar, inda fada ya ɓarke tsakaninsu da dakarun gwamnati, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Dakaru da ke biya ga tsohon shugaban jihar kudu maso yamma na amfani da motocin yaƙi, kamar yadda shaidu suka tabbatar, kuma suna ci gaba da mubayi'a ga Muhammad Laftagareen, wanda aka kora daga cikin rundunar sojan ƙasar a watan Maris. Masu ɗauke da makamai sun shiga birnin da nufin ta da wani sabon rikici, kamar yadda kwamandan 'yan sanda na Baidoa Sadiq Dudshi ya shaida manema labarai. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya sauka a jiya Asabar a yankin gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda annobar Ebola ta fi kamari. Tedros Adhanom ya sanar da cewa zai je Buniya, babban birnin lardin Ituri, da nufin taimaka da kuma sauraron mutanen da ke fama da wannan annoba. An samu akalla mutane 77,000 da ake zargin sun kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tun bayan da aka ayyana barkewarta a ranar 15 ga watan Mayu, ciki har da mutuwar mutane 246, kamar yadda cibiyar kula da cutuka ta Afirka ta sanar a ranar Alhamis da ta gabata. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Iran ta yi alkawari ba za ta kera makamin nukiliya ba, wani muhimmin ci gaba da aka samu kuma ke jan hankali, musamman a tattauna da ake tsakanin Washington da Tehran don kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duk da cewa ƙasashen biyu sun kusa cimma matsaya a 'yan kwanakin nan, jaridar New York Times ta rawaito a jiya Asabar cewa shugaban Amurka yana mai bayyana matuƙar damuwa muddin ba a cimma madogara tsakanin Amurka da Iran ba. Iran. Sojojin Isra'ila sun sanar a yau Lahadi cewa farmakin da suka kai wa ƙungiyar Hezbollah mai goyon bayan Iran zai faɗaɗa zuwa wasu yankuna bayan ta tsallaka zuwa wasu yankuna da ke kudancin Lebanon. Rundunar ta tsallake daga bakin iyaka kamar yadda aka shata, kuma ta faɗaɗa ayyukan ta kan wuraren da Hezbollah ke kai hari a arewacin kogin. Aikin yana faɗaɗa zuwa wasu yankuna, kamar yadda ta rubuta a dandalin sada zumunta na X.